سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa musulmi, kamar idan za a iya tunawa, sati da ya wuce malam ya yi mana khutba ne akan abin da ya shafi albarka. To albarka, musulmi, a matsayinka na musulmi, a kullum ya kamata ka kasance cikin tunanin neman albarka a dukkanin al'amuranka. Allah kan baiwa mutane, kamar yadda muka faɗa, dama su yi addu'a, su roƙi albarka, kuma Allah sanya albarka akan abin da suka roƙa. Saboda haka a matsayinka na musulmi, a yi ƙoƙarin ganin cewa an kyautata wato niyya, an kyautata abinci, an kyautata suturan da ake sawa. Mutum ya zamo kana da ikhlasi a wurin aiki, aikin Ubangiji, wurin bauta wa Ubangiji. Sannan abin da kake ci ya zamo halan ne, abubuwan da kake sha su zamo halan ne, suturan da kake sanyawa ya zamo halan ne, matsuguni inda kake tsugune ya zamo halan ne, komai naka ya zamo a halan kake aikata shi. To dukkan lokacin da ka roƙi Ubangiji, to Allah zai karɓi addu'anka. Za mu iya ganin wurare, ba mutane ba, wurare da Allah ya musu albarka saboda addu'o'i na salihan bayi. Idan muka duba Makka, Annabi Ibrahim sai ya yi ma Makka addu'a, kuma Allah sanya albarka a Makka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi wa Madina addu'a, Allah ya sanya albarka a Madina. Saboda haka bayani da muka yi a baya, wato dukkanin abin da mutum ka mallaka a duniyan nan, dukiyanka da zuri'anka da iyalanka sun fi komai muhimmanci a wurinka. Saboda haka mutum ka kyautata ikhlasinka da Allah, ka guji saɓa wa Allah, sannan ka dukufa a wurin yi wa ‘ya'yanka addu'a, iyalanka addu'a, dukiyar da kake samu addu'a, ka roƙi Allah, Allah sanya albarka a cikinsu. Idan Allah sanya albarka a dukiyanka, in Allah yadda bayan bayanka, to za a yi abin da za ka amfana da shi da wannan dukiya. Amma idan dukiya ba ta da albarka, kana barin duniya, to abubuwan da za a aiwatar da wannan dukiya ba za su amfani ka ba, saboda ba mai albarka ba ce. To haka ‘ya'yanka, idan ka dage kana musu addu'a na albarka, Allah sanya albarka a rayuwansu, to idan ka rasu sai su zamo maka kamar sadakatul jariya, ɗaya daga cikin abubuwan da manzon Allah ya ambata, wato su ne za ka bari kaga ayyukanka na alkhairi na ci gaba, samun ladanka yana ci gaba. Dukiya idan ta zama mai albarka, kamar yadda na faɗa, mutum za ka yi abubuwa na alkhairi saboda albarkar da ke cikin dukiyar. Ka taro ta ta hanyar halan, sannan ka roƙi Allah, Allah sanya albarka a cikinta, sai Allah ya baka dama na yin abubuwan da za su amfane ka a bayan ranka. Ya'ya da ka haifa, kana ta musu, kana ka ciyar da su halan, ka tufatar da su halan, ka ilmantar da su da halan, to sai Allah sanya musu albarka saboda addu'an da kake yi, rabbana atina hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin. Sai Allah sa tun a rayuwarka ka ji daɗin su, sannan a bayan ranka ma su amfane ka. To haka iyalai, dukkan abin da mutum ya tara. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, Ita albarka tana samuwa ta hanyar addu'a. Saboda haka mu dukufa mu yi ta roƙon Allah. Ko da mutum ka samu wasu daga cikin 'ya'yan naka sun fanɗare, suna abin da bai kamata ba, kada ka karaya, kada ka tsine musu, kada ka faɗi abin da yake zai ɓata rayuwansu. A kullum ka ci gaba da musu addu'a na alkhairi, da su da 'ya'yan 'yan uwanka da sauran 'yan uwa waɗanda suka zamo wato dangi. Duk waɗanda kake da zumunci da shi, to kai ta masa addu'a, to kai ma sai Allah ya albarkanci naka dalilan addu'an da kake ma na wasu. Allah taimake mu, Allah karɓi ibadan mu, Allah sanya alkhairi a rayuwar mu, damuwa da muke ciki Allah ya yi mana, kuma Allah sanya albarka a rayuwar wannan ƙasa baki ɗaya da dukkan inda musulmi suke. Allah karɓi ibadan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.